Kano suna cikin farin ciki, al'ummar Najeriya suna cikin farin ciki saboda wannan zaɓe da aka samu nasara a kansa. Kuma mu a nan jihar Kano mu muka fi ba kowace jiha yawan ƙuri'a ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda haka ina gode al'ummar jihar Kano, kuma ina taya shugaban ƙasa murna da samun wannan babban nasara. Kuma al'ummar jihar Kano mun fi ko ina yawa a Najeriya, kuma mun fi ko ina ba Muhammadu Buhari yawan ƙuri'a. Sannan kuma mun bashi, mun zaɓi sanatocinmu guda uku, dama guda uku ne kowace jiha. Sannan mun zaɓi 'yan majalisar tarayya 24. Mun fi kowace jiha a Najeriya zaɓen yawan 'yan majalisar dokoki na tarayya. Saboda haka zaɓin Muhammadu Buhari abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, domin ya riga wato ya yi shimfiɗa sosai ta ci gaba da ƙasar nan gaba. Babban zaɓe mai zuwa, babban zaɓe wanda za a yi ran 9 ga watan 3 na wannan shekara, zaɓen gwamna da kuma zaɓen 'yan majalisar dokoki na jihar Kano su 40. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ƙara kiran al'ummar jihar Kano a fito sosai da sosai domin a tabbata cewa an zaɓi jam'iyyar APC, an kafa gwamnati ta APC, sannan kuma an zaɓi 'yan majalisar jiha su 40 ɗin nan domin a gudanar da mulki wato wanda yake an ɗora shi a kan sanin me ya damu al'ummar jihar Kano, kamar yadda aka fara gani a yanzu. Kuma mun tabbata aka sake ba mu shekara 4, wato za a ga cewa Kano ta canja sosai da sosai wajen ci gaba, kuma fanni daban-daban, fanni na ilimi, fanni na kiwon lafiya, fanni na harkar noma, fanni na harkar tsaro, fanni na kasuwanci, kai duk abubuwa dai da za ka yi tunani na kan ci gaba. Idan Allah ya yarda wato za a ɗora a kai sosai da sosai domin Kano ta koma kan matsayinta na babbar jiha, ba ma a Najeriya kawai ba.
Sadauki sai kai hamdala ga su suka yi mamara ba.
Amadu ɗan zagon shugaba ne ga ka gamu, kai jagora ne zahiri mun samu kanmu, mu tsalle mu juya mu ɓarje dukan guminmu. Kai ne wanda ya san abun da muke dukanmu, riƙi jama'ar ka ba za mu ɗau ajiyar tasha ba.
Ɗan zagwa al'umma yau batun ka suke sadauki, sai kai hamdala ga su suka yi mamara ba.
Mun ji fa ana ku kauce ku kauce ba mu gasa ba, yaro ba mu hana ka je ka hau kuka a yau ba, ni zan so ya tuttuɓe ta kalmansa ba, in kawai kishi za shi faɗo bai shirya ba, to fa magana nake ba batun waƙa kawai ba.
Ɗan zagwa al'umma yau batun ka suke sadauki, sai kai hamdala ga su suka yi mamara ba.
Kukan kurciya zahiri magana take yi, sai mai ilmu shi za shi san magana take yi, haka kuma Garba waƙa kadu magana kake yi, sai mai ilmu shi za shi san fasarar ta zai yi, to fa magana nake ba batun waƙa kawai ba.
Ɗan zagwa al'umma yau batun ka suke sadauki, sai kai hamdala ga su suka yi.
Kano suna cikin farin ciki, al'ummar Najeriya suna cikin farin ciki saboda wannan zaɓe da aka samu nasara a kansa. Kuma mu a nan jihar Kano mu muka fi ba kowace jiha yawan ƙuri'a ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda haka ina gode al'ummar jihar Kano, kuma ina taya shugaban ƙasa murna da samun wannan babban nasara. Kuma al'ummar jihar Kano mun fi ko ina yawa a Najeriya, kuma mun fi ko ina ba Muhammadu Buhari yawan ƙuri'a. Sannan kuma mun bashi, mun zaɓi sanatocinmu guda uku, dama guda uku ne kowace jiha. Sannan mun zaɓi 'yan majalisar tarayya 24. Mun fi kowace jiha a Najeriya zaɓen yawan 'yan majalisar dokoki na tarayya. Saboda haka zaɓin Muhammadu Buhari abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, domin ya riga wato ya yi shimfiɗa sosai ta ci gaba da ƙasar nan gaba. Babban zaɓe mai zuwa, babban zaɓe wanda za a yi ran 9 ga watan 3 na wannan shekara, zaɓen gwamna da kuma zaɓen 'yan majalisar dokoki na jihar Kano su 40.
Saboda haka ina amfani da wannan dama in ƙara kiran al'ummar jihar Kano a fito sosai da sosai domin a tabbata cewa an zaɓi jam'iyyar APC, an kafa gwamnati ta APC, sannan kuma an zaɓi 'yan majalisar jiha su 40 ɗin nan domin a gudanar da mulki wato wanda yake an ɗora shi a kan sanin me ya damu al'ummar jihar Kano, kamar yadda aka fara gani a yanzu. Kuma mun tabbata aka sake ba mu shekara 4, wato za a ga cewa Kano ta canja sosai da sosai wajen ci gaba, kuma fanni daban-daban, fanni na ilimi, fanni na kiwon lafiya, fanni na harkar noma, fanni na harkar tsaro, fanni na kasuwanci, kai duk abubuwa dai da za ka yi tunani na kan ci gaba, idan Allah ya yarda wato za a ɗora a kai sosai da sosai domin Kano ta koma kan matsayinta na babbar jiha, ba ma a Najeriya kawai ba.
Sadauki sai kai hamdala ga su suka yi mamara ba.
Amadu ɗan zagon shugaba ne ga ka gamu, kai jagora ne zahiri mun samu kanmu, mu yi tsalle mu juya mu ɓarje dukan guminmu. Kai ne wanda ya san abun da muke dukanmu, riƙi jama'ar ka ba za mu ɗau ajiyar tasha ba.
Ɗan zagwa al'umma yau batunka suke sadauki, sai kai hamdala ga su suka yi mamara ba.
Mun ji fa ana ku kauce ku kauce ba mu gasa ba, yaro ba mu hana ka je ka hau kuka a yau ba, ni zan so ya tuttuɓe ta kalmansa ba ba, in kawai kishi za shi faɗo bai shirya ba, to fa magana nake ba batun waƙa kawai ba.
Ɗan zagwa al'umma yau batunka suke sadauki, sai kai hamdala ga su suka yi mamara ba.
Kukan kurciya zahiri magana take yi, sai mai ilmu shi za shi san magana take yi, haka kuma Garba waƙa kadu magana kake yi, sai mai ilmu shi za shi san fasarar ta zai yi, to fa magana nake ba batun waƙa kawai ba.
Ɗan zagwa al'umma yau batunka suke sadauki, sai kai hamdala ga su suka yi.
Kano suna cikin farin ciki, al'ummar Najeriya suna cikin farin ciki saboda wannan zaɓe da aka samu nasara a kansa. Kuma mu a nan jihar Kano mu muka fi ba kowace jiha yawan ƙuri'a ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda haka ina gode al'ummar jihar Kano, kuma ina taya shugaban ƙasa murna da samun wannan babban nasara. Kuma al'ummar jihar Kano mun fi ko ina yawa a Najeriya, kuma mun fi ko ina ba Muhammadu Buhari yawan ƙuri'a. Sannan kuma mun bashi, mun zaɓi sanatocinmu guda uku, dama guda uku ne kowace jiha. Sannan mun zaɓi 'yan majalisar tarayya 24. Mun fi kowace jiha a Najeriya zaɓen yawan 'yan majalisar dokoki na tarayya. Saboda haka zaɓin Muhammadu Buhari abu ne muhimmi ƙwarai da gaske, domin ya riga wato ya yi shimfiɗa sosai ta ci gaba da ƙasar nan gaba. Babban zaɓe mai zuwa, babban zaɓe wanda za a yi ran 9 ga watan 3 na wannan shekara, zaɓen gwamna da kuma zaɓen 'yan majalisar dokoki na jihar Kano su 40. Saboda haka ina amfani da wannan dama in ƙara kiran al'ummar jihar Kano a fito sosai da sosai domin a tabbata cewa an zaɓi jam'iyyar APC, an kafa gwamnati ta APC, sannan kuma an zaɓi 'yan majalisar jiha su 40 ɗin nan domin a gudanar da mulki wato wanda yake an ɗora shi a kan sanin me ya damu al'ummar jihar Kano, kamar yadda aka fara gani a yanzu. Kuma mun tabbata aka sake ba mu shekara 4, wato za a ga cewa Kano ta canja sosai da sosai wajen ci gaba, kuma fanni daban-daban, fanni na ilimi, fanni na kiwon lafiya, fanni na harkar noma, fanni na harkar tsaro, fanni na kasuwanci, kai duk abubuwa dai da za ka yi tunani na kan ci gaba, idan Allah ya yarda wato za a ɗora a kai sosai da sosai domin Kano ta koma kan matsayinta na babbar jiha, ba ma a Najeriya kawai ba.